To akwai wani bature mai suna Jerry. Shi dai baturen nan mai suna Jerry ya tsallako ne tun daga garinsu na Baturai zuwa wata karkara wadda take a tsakiyar Najeriya ta Afirka sabida ya tallafa musu da ilimi na boko.
Where the ship is. From there, we'll board the ship to cross the border to where we're going.
To garin nan dai suna da yarurruka daban-daban, amma yarurrukan da aka fi saninsu da su yanzu wadda suka fi su ne Hausa da Turanci.
Come on, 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 come. Keep the car there and trek to where the ship is. From there, we'll board the ship to cross the border.
Ɓarayin nan suka samu suka soka mai wuƙa a ciki. Allah sarki Bansi. Allah sarki Isti.
The gods have chosen to favor me because of
Ka taɓo kayan boka, to baka san me ke zuwa maka ba,
Not something very small though.
kuma baka san wanda zai cece ka ba.
Oh, favor, okay.
Aziza, they were almost pulling. You need to feel the weight. Ah. No, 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 no.
They are always very heavy.
Aziza, what is wrong? Aziza.
I think I'm okay. Just a slight pain on my head. Here.
I hope you're okay. Oh. Hope it's nothing. Oh, Aziza, see. I saw the fish trying to tear it.
Look, you saw the fish.
Look through, look through. Put your hand now. See, see.
A very big one.
See, see, see. Oh, I set my trap. Aziza. No, not again. God of my ancestors. What is this? Aziza! What is this? Aziza! Look, Aziza. Aziza. Oh, Aziza. No, no, no. Aziza, say something. Aziza, please wake up. Please. You need. Who are you?
You have tampered with the belongings of the god, and you will pay for it.
The gods will understand. She was dying. I was trying to save her life.
What? You shut up! She must die! She must die! She must die!
Please help me. Please help me.
Wa zai cece ka, Isti? Wa zai ceci budurwarka Aziza? Tunda a nan ne wannan aljanin da ya faɗo ma Isti ya faɗa mashi ai ya shiga uku. Aziza sai ta mutu. Tunda wannan ruwa da Isti ya ɗauka a gaban gunki ai ruwan wani aljani ne. Ya ɗauka kuma ya jiƙa.
Maganin nan ya ba Aziza ta tashi, to yanzu sai ya biya ruwan nan da ranta. Isti ya shiga wani yanayi na damuwa, yanda sarkin garin shi ma yana da damuwarsa. Shi ya sa a nan ya zo ya samu bokan nan don ya tambaya, shin wai wannan yaronsa ne ma kuwa? Sabida tun da ake a garin nan ba a taɓa samun ɗan sarki da ya taɓa tunzirewa kamar wannan ba.
Sometimes I wonder if that boy is my son, the heir to the throne, the next king of this kingdom.
Aiko sai bokan ya ce masa kar ya damu.
I know how you feel. The boy has become a nuisance. No heir to the throne of this kingdom has ever been like this. Not to worry. We'll see what can be done about it.
Zan samo maka amsa. Don ko ni a ruhuna ina kokwanto, shin wannan anya ɗanka ne? Jininka? Jinin sarautan garin nan da na sani shekara da shekaru? Mutum dai sai shan giya, sace-sace da ƙwace ma mutane filayensu. An tsane su a garin saboda irin halayen da yake aikatawa. To koya aka yi sai na samo maka ansa. Tun ma fa ba a san wai shi ne ya tura a kashe wannan bature Jerry, wanda mutanen garin suna matuƙar son sa yadda suke son yaron nan mai kirki wanda ake so sosai, Bansi. Maza da mata suna son sa, yara da manya, hatta tsoffi. Allah sarki marigayi Bansi, ba a san ma ashe wai bai mutu ba, yana nan a cikin jeji yana ja da ransa. To dare da rana, safe da yamma, Bansi yana ta kokuwa da ransa. Ƙwari daban-daban suna ta bi ta kansa, macizai, kunamai da sauransu. Sai wata rana wani Bafulatani, Fulani Fulfulde, ya fito kiwo, sai ya ga maciji a kan Bansi. Ya koyi amfani da baiwarsa irin nasu na Fulani wanda suke iya yi ma dabbobi magana. Ya ce ma macijin nan ya tashi a kansa. Kamun nan ya ceci Bansi, ya ko kai shi gidansa, ya ba shi magani da kulawa har Bansi ya farfaɗo. A nan ko Fulanin ya faɗa masa cewa shi Fulanin a cikin ruhunsa yana ganin cewa wa'annan ɓarayin ba haka kawai ba ne suka tare su karam. Wani ne ya turo su.
Your life is in danger, my son. Men are after you to kill you.
But why? What have I done? Why?
That I don't know. But I'll help you. Take another sip. You'll feel better.
Ya tambaye sa me yasa shi fa bai ɓata ma kowa ba, amma Fulanin ya ce masa shi ma bai sani ba, amma dai kar ya tashi ya shiga garin nan karam. To, sarkin nan dai yana nan yana ta mafarkai daban-daban.
Are you sure this young man is my son?
My king, what do you see?
My son? The heir to the throne?
He has the resemblance of his father.
Because if not, as soon as he sit on the throne, the throne will consume him.
Yana ganin Bansi yana a kan kujeransa na sarauta, ba wancan mugun ɗan sarkin ba. Sai yana ta tunani, shin wai Don me yake ganin Bansi a kan kujerarsa? A cikin mafarkin ma fa yana gaya ma bokan nan cewa kul kar Bansi ya zauna a kan kujerar nan don shi ba yaronsa ba ne. Amma bokan nan ya ce masa yaronsa ne. Ya kalle shi, ya kalle shi, bai ga kamani ba. Bansi kan ya hau kan kujerar nan ya zauna. Bayan sarkin nan ya ce in fa ya hau kujerar nan kuma shi ba yaronsa ba ne, to wani abu zai faru da shi mummuna. A mafarkin ko Bansi ya zauna a kan kujerar, ba abin da ya faru da shi. Sarkin yana ko farfadowa ya nufi gidan boka sabida ya ji wai meye fassaran wannan mafarkin.
The boy you know to be your son is not your son.
Ai ko bokan nan ya faɗa mashi zahiri, yaron da ka sani wai yaronka ne, ba yaronka ba ne.
To be the prince is happy. He's really very happy. He takes a young lady's hand, and then silence prevails as a young man walks into the scene. My king, that young man that walked into the scene is your son.
How?
Many years ago, a lady from Ajunga Kingdom conceived for you. And then there came a fight between our kingdom and their kingdom. She was told the boy will be killed when born because to them, he was an enemy of their kingdom. In fear, she ran to the bush where the boy was born.
Sarkin kuma ya yi tsawa ya ce, ya haka? Ya ce mashi shekaru da dama da suka wuce ka yi soyayya da wata yarinya wadda har ta maka ciki, sai aka zo aka yi yaƙi tsakanin wannan garin namu da garinsu Azunga. Sai aka gaya ma yarinyan nan wanda kuka yi soyayya da ita har ka mata ciki cewa da muddin ta haifi yaron nan, ai ko tana haifan yaron nan, sabida tsoro kar a kashe shi, sai ta gudu cikin daji. Shi ne yaronka Bansi. Ta ko sa shi a cikin tukunya, ta ɗora shi a kan rafi, ruwa ya tafi da shi. Ashe bayan kwana 3 sai ruwa ta kaɗo da Bansi a cikin tukunyan nan ta kawo shi har nan garinmu a cikin rafi. Sai wani mai kamun kifi a nan garinmu wanda 'yan garin nan suka zata shi ne Bansi, kai hatta Bansi ma ya zata baban shi ne, Malam Nuhu. Ya ko ɗauke shi, ya ciyar da shi, ya rayar da shi a matsayin ɗansa. Ko gaya masa ma bai yi ba cewa ba shi ne babansa ba.
Trust me, Father. I'll do just that. I am a man. I'll make you proud.
I am always proud of you.
Come on, Father. I'm more proud of you.
Duk da dai akwai lokacin da ya so ya faɗa masa.
What is it, Father? Speak to me.
There is something I want to tell you.
And what's that, Father? Talk to me, Father.
No. It has to wait till you come back.
Hey, Shamo! But I! You went back for your son, but another was given to you in his place for the handsome price you were willing to pay. Hey, Shamo!
Sai sarkin ya gaya masa to ai ya tura a je a karɓo masa yaronsa, kuma an je an karɓo masa yaronsa.
Yaron ne aka karɓo masa, shine wannan mugun ɗan sarkin. Sai bokan ya faɗa masa gaskiyan zancen. Ashe lokacin da ya tura a je a karɓo masa yaronsa Bansi,
But I have a plan.
Yarinyan nan maman Bansi ba ta san inda Bansi yake ba. Amma sai wani ɗan garin ya ba ta shawara cewa sabila da wannan dumbin kuɗin da ka turo sabida a karɓo yaron nan, in an koma ba yaro, to ba za su anshi wannan kuɗin ba.
That nothing compares to my personality in this kingdom.
Sai suka yanke shawara cewa su je su nemo yaro ko a ina ne su bayar a bakacin asalin yaron ka Bansi.
I am the prince.
Shi yasa aka turo maka wannan yaron wanda 'yan garin nan suka sani a yaronka, amma ba yaronka ba ne. Ba a san wannan Bansin wanda yana nan a cikin daji yana taya wannan Bafulatanin kiwon sanayensa shi ne asalin ɗan sarki. To tun da dai Bansi bai san hanyar da zai bi ya koma garinsu ba, tun da ba a cikin yanayinsa ai ya faɗo garin nan ba, da wannan Fulanin ya tsince sa a cikin daji ya ko tallafa masa da magani da kulawa har ya zo ya samu lafiya. Sai wata rana yana tafiya a cikin dajin nan, sai ya tsinci kwalban nan na lemu wanda tun daga farko suka sha da wannan bature, suka ko yadda kwalban nan a cikin rafi, wanda ɓarayin nan suka zo suka samu, suka ko bi hanya har suka zo suka tarar da su Bansi da ɗan baturen nan Jerry, suka ko kashe Jerry, suka soka ma Bansi wuƙa, suka cilla shi a yanayin da ya same sa wanda har ya kawo sa nan. To ranan da yana tafiya sai ya tsinci kwalban nan a cikin ruwan nan da ɓarayin suka sake yadda kwalban lemun. Kwalban lemun nan ashe yana ta yawo ne a cikin garurrukan da suke a tsakanin waɗannan garurrukan na Azunga da garin su Bansi da kuma ƙauyen nan cikin daji na Fulani, inda Bansi yanzu a nan ya tsinci kwalban.